Kuma wanda yake so ya haddace Allahumma aqdi anni daina wa aghni min al-faqr, ko Allahumma aghnini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Da sauran addu'o'i, ka koma ka je ka haddace waɗannan addu'o'i kai ta bugawa. In Allah ya sa da sai ka ga ya biya maka ma ba tare da ka sai da kadarar taka ba. Mai masa addu'a Allah ya bashi yadda zai yi. To kai kana ma da ɗan dama dama, akwai ma kadarar da zaka sayar ka biya. Hadarin bashi bai da daɗin ji, bashi bala'i ne, bashi masifa ne. Shi yasa annabi ko sallah za a yi wa mutum, kafin a yi mai sallah sai an tambaya akwai bashi, to a biya masa ba, lalle sai an biya. So mai imani ne yake ganin cewa baya so ya mutu da hakkin wani. Ya Allah, ya rabbana, muna roƙonka Allah kada ka ɗauki ranmu da hakkin wasu a kanmu. Allah kai mana arzikin biyan dukkan basussukan mutane da ke kanmu kafin ka ɗauki ranmu. Ya Allah kai mana wannan alfarma, Allah kai mana wannan taimako, Allah kai mana wannan agaji. Ya Ubangiji, idan mun mutu ba mu biya hakkin wasu a kanmu ba, Allah ka biya mana, ko ka sa 'ya'yanmu su biya mana, ko ka sa 'yan uwanmu su biya mana. Saboda bashi gate ne da zai hana mutum shiga aljanna. Bashi gate ne da zai hana mutum ya shiga aljanna. Allah kare. Ya ba da 1,000 sadaka wa masallaci. Wannan ce, malam da Allah a yi wa siriki na addu'a akan kasuwarsa. Malam komai ya tsaya cak. Ai ba sirikinka kaɗai ba, ai yawanci kasuwa kan a tsaye take cak, sai dai Allah ya yi. Ya turo 'yan 500 ɗinsa da sirikinka da mu gaba ɗaya da al'amuranmu. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa musu albarka, kasuwancinmu Allah ya sa masa alheri, kuma kasuwannin da suka tsaya Allah ya ɗaga mana. Gwamnatocinmu Allah ya sa su farga su gane wannan, su taimaki 'yan kasuwa, kasuwanci ya samu sakata ya wala, dan shi ne talakawa za su ɗan samu walwala. Wani ce, malam da Allah ina bara addu'arka da ta jama'a na wannan majalisi. Ya ce Allah ya jarabe shi da mace ce, ta ce Allah ya jarabe ta da samari amma marasa tarbiyya. Ta ma rubuto ta ce wa 'yan iska. Ya ce wasu suka ta ce wasu har gida ma suke binta. Da Allah ya mata addu'a, Allah ya bata miji na gari nan kusa. To Allah Ubangiji ya yi miki wannan bala'i, kuma ya ɗora ki akan mutanen kirki, haɗa ki da su, kuma Allah ya kawo mutanen kirki na ƙwarai. Ta aiko ya 500 ɗinta a yi mata addu'a. Allah Ubangiji ya baki nasara, kuma insha Allah ki ci gaba da haƙuri, Allah Ubangiji zai taimake ki. Ɗan uwa ya ce ya mana addu'a, mu ƴan uwa ne ɗalibai musulmi, mun kusa mu fara jarrabawa exam. Allah ya ba mu sa'a da nasara a cikin wannan ilimi namu da muke nema, wanda za mu taimaki musulunci da musulmai. Allah ya ba su sa'a, Allah ya taimaka muku. Wannan ya ce malam Allah Ubangiji ya mai da kai gida lafiya, Allah ya kare ka daga sharrin mutum ko aljan. Malam muna neman addu'arka da ta sauran ɗalibai akan samun admission da muka yi. Allah Ubangiji ya ba mu sa'ar yin karatu, amin. Allah ya ba ku nasara. Sun samu admission ne a makaranta a jami'a, suna addu'a Allah kuma suna neman addu'a Allah ba sa. To Allah ya sa mu dace. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace malam ni ina siya mu Dauda, amma duk lokacin da Litinin ko Alhamis ta shiga tsakanin mu ko tsakani a ina haɗewa ne. Siyamu Dauda shine mutum ya azumi ɗaya ya sha gobe, ya azumi ɗaya ya sha gobe ya huta, ya ɗaya ya huta, ya ɗaya huta. Ya ce to wani lokacin in ya zo zai huta ɗin sai Litinin ta zo ita ce ranar hutun, kawai sai ya haɗe. Ko kuma in ya zo zai hutan sai Alhamis ta shigo, zai iya faruwa haka dama. Shikenan daman nau'in azumin nafilan ai kala kala ne. Akwai azumin Litinin da Alhamis a sati kurin, duk Litinin kana azumi, duk Alhamis kana azumi. Wannan wani package ne mai zaman kansa, shi ka zaɓa ko to yayi, je kai ta yi. Akwai kuma wanda ya fi wannan daraja, afdalus siyam, mafi falala azumin nafila, shi kuma shine a yau ɗaya gobe a huta, a yau ɗaya gobe a huta. To babu azumin da ya fi wannan falala kuma. To shi kuma wannan idan za ka yi shi, to dole zai riska maka kaga kana shan ruwa ran Alhamis ko kana shan ruwa ran Litinin. To in wannan ka zaɓa, to shikenan kaga dole wata rana Alhamis baka azumi tunda Laraba ka yi. Wataƙila kawai gari Juma'a baka azumi tunda Lahadi ka yi. To in wannan package ɗin ka zaɓa, idan wannan tsarin ka zaɓa, Na azumin siyamu Dauda, kai yau gobe ka sha, kai yau gobe ka sha, to ba za ka yi ranar Litinin din ba, sai ka huta, tunda wannan layin ka zaɓa kuma shine afdalus siyam. To amma idan ka haɗe din ma ba laifi kai ba, kana kuma da ladanka, ka samu na siyamu Dauda kuma ka samu na meye, na ainihin wato azumin Litinin da azumin Alhamis. Annabi yana azumin Litinin da Alhamis wani lokaci, wani lokacin kuma yana yin siyamu Dawud. Aka ce me yasa kake azumin Litinin? Yace ranar ce aka haife shi, dan ya nuna wa Allah godiya ya shigo duniya a wannan rana. Me yasa kake Alhamis? Yace dirran Alhamis mala'iku ƙarshen sati ne da suke haɗa takaddun bayi da fayil fayil ɗinsu su kai sama wajen Allah. Yace ina so su tafi da takadduna a ce ma ina azumi a ranar. To kaji sirrin yin azumin Litinin Alhamis. To sai a dage a ta bugawa. Allah ya ba mu dacewa, duk wanda aka ɗauka da yayi. Allah ya ƙara wa malam lafiya da basira, amin. Ina so ne na faɗa maka wallahi ina son ka saboda Allah. Ya ce ni baƙo ne a Kano, wannan shine ganina na biyu da na maka ido da ido. Na gode malam. To ni ma ina ƙaunar ka saboda Allah. Ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani fi. Allah da ka so ni saboda shi, ina maka addu'an Allah kai ma ya so ka ya ƙaunace ka. Duk wanda yake ƙaunar mu saboda Allah, wallahi mu ma muna ƙaunar sa wa ziyada da ƙari ma gaba ɗaya. Allah kuma ya haɗa mu cikin Aljannatul firdaus. Wannan ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Malam, menene ma'anar wannan addu'a? Allahumma ja'alna fiha minal maqbulina al faizin. Shi ya rubuta minal maqbunina, kuskure ne, ba maqbunina ba ne, maqbulina daga qabula billah, ba maqbunina ba, ba wani maqbun. A'a, abinda ake nufi ya Allah ka sanya mu cikin minal maqbulina, wanda ka karɓa, wanda in sun yi aiki an karɓa, alfa'izina masu rabauta. Allah samu a ciki, shine ma'ana addu'a. Malam, dan Allah ayi wa iyayen gida nasiha da jan hankali, suna su rinka tausaya wa na ƙasansu. Malam, shekara ta kusan 12 ina yi wa mai gidana aikin ɗinki amma na mata. Wallahi ko sallama ta baya yi, kuma na kai na taimaki waɗansu ma, gashi ko kaina bana iya taimakawa. Abin da ya kamata na yi wa kaina bana iya. Wallahi a wani lokacin ni nake kwana kuma na yini ina masa aiki, amma ba zai sallame ni ba. Idan na ce zan bar wajensa, sai mahaifiyata ta ce na yi haƙuri, ai zai wuce. Ya ce malam dan Allah a taimaka a yi musu nasiha, Allah mai da malam gida lafiya. To wannan kun ga ya taɓa wani abu ne da yake damun wani al'umma, wasu daga cikinmu. Duk wanda ya ɗauki wani aiki, ku gane ƙa'ida ta shari'a, duk wanda ya ɗauki wani aiki kuma aikin nan na neman kuɗi ne, ba aikin da'awa ba ne, kuma ba ɗanka ba ne da ka tilasta masa ka ajiye shi ka sa shi dole ya maka wannan, ka tura shi gona, ka tura shi aiki, ka tura shi kaza, wannan wani abu ne daban, tunda akwai wata fa'ida da zai amfanu shi ma ko iyayensa. Amma mutum ya buɗe shago na sana'a, ya ɗauki wani ya ajiye shi yana masa aiki baya sallamarsa, wallahi kana tarawa kanka wuta ne, kuma duk abin da ka ci nasu sai ka biya shi yawmul qiyamati. Ka ji da kyau. Na farko dai ba leburan ka ba ne, kuma bai da gadon ka. Yau in ka faɗi ka mutu, duk dukiyar da ya tara maka, wahalar da ya maka, bai da gado, ‘ya'yanka koransa ma za su. Yanzu akwai tausayi da jin ƙai a ciki. Mutum ya kwana ya mana maka aiki, ya yi ne yana maka aiki, amma ba ka sallame shi ba. Kullum ana ganin yana fita yana zuwa wajen aiki, duk basir ya cinye mai duwawu saboda ɗinki da yake maka, amma ba ka sallaman shi. In haka ne abin da wannan ɗan uwa ya faɗa, To ka cuce shi kuma ka zalunce shi. Duk wanda yake so ya yi aiki da wani ba zai biya shi ba, to lokacin da ka ɗauke shi ka ce wane ka zo bauta za ka yi mini, ba zan biya ba. Da haka in ya ga dama zai zo ya bauta, shi ya zaɓa tun da lafiyarsa ne da jikinsa ne. Amma ya za ka zo kana neman kuɗi da mutum kuma baka biyan shi? Akwai hankali a ciki? Da haka duk mai gidan da ya ɗauki wani yaro ko ɗan ƙanwarka ko ɗan yarka ko wani dangi, ai yana zaune baya komai, na ɗauko shi na kawo shi, a to ai shi ba injin niƙa ba ne, ko injin niƙa ma yana buƙatar sabis ko? Ba ana mai sabis ba, a canja mai baƙin mai, a yi masa sabis, a gyara shi ya ɗan yi lafiya. Da haka maganar ka ɗauki mutum kana bautar da shi baka biyan sa, wallahi wannan tsiya ce da maguzanci. Harkar nema rabawa ake, ka samu in samu. Kun fahimce ni? To yanzu kai me amfanin sana'ar da zaka zo kana bauta wani baya biyan ka? Ya faɗi uzuri, ya ce zai bar wurin, uwarsa ta ce ya haƙuri. Su kuma dattawanmu, Allah musu rahama, Allah saka musu alkhairi, haka suke, ba ta so a ce ɗanta ya bar sana'a a haka ɗin, wanda ya ci gaba da zama. To a nan gurin ka je ka masa magana, ka ce Alhaji, aikin nan da muke yi ina so a fitar min da hakkina da rabona. Idan barin wuta zai maka, ka gaya masa wuta, karewar wuta, kuma ka sani taskar arziki ba hannunsa take ba. To gwanda ka yi shahada ka loda masa wannan magana, in ya so ya kore, kaga sai ka ce uwar ya ma kore ni, kaga shikenan, inna ardi wasi'a. Amma kai shiru, ni nan ka rubuta min takarda kuma ba za ka iya gaya masa ba. Wani ya ce mini wallahi malam haka muke zuwa kasuwan nan, Alhaji ba baya sallaman mu, yana ta buɗe shaguna, yana ta canja motoci masu tsada, yana harkoki umra da aikin hajji, baya fashi, amma mu ba a sallaman mu. Nace kamar yaya? Yace wallahi ba a lissafi, yau shekara kaza bai lissafi ba, kuma duk shago an gagara gaya masa. Yace kawai sai ake dabaru, wannan ya saci kaza, wannan ya ɗebi kaza. Yace ni ma ina kwasar rabona ba. Yanzu wa ya jawo? Wannan alhajin da ya ɗauke su baya sallamar su. Wallahi malam akwai 'yan kasuwa azzalumai, azzalumai marasa tsoron Allah, su tara 'ya'ya bayan Allah suna musu bauta amma ba sa biyan su. 'Ya'yansu kuma suna can suna kwance suna karatu a Cyprus, a Ingila, a India, a kaza. Waɗannan kuma su suke bautar su buɗe shago su rufe, su musu hidima, su musu wahala, amma ba sa iya biyan su wani abu. Zalunci ne wannan, zalunci. To ya za a yi? Kar wani ya bautar da kai. Alhaji, nawa ne hakkinmu? Kaza ne. Mu yi ciniki, yaushe za a rinka biyan mu? Bayan an yi lissafi, to me rabonmu? Nawa ne percentage ɗinmu? Komai a yi shi a rubuce. Da a ce muna da gwamnati da take kula da hakkin ɗan adam, da duk wani ma'aikaci da duk wani ɗan kasuwa da yake da yara, ya kamata akwai wata dokar gwamnati a rubuce cewa wannan hakki ne na ma'aikata. Me za a bashi? Albashi duk wata ya sani. A'a, duk wata shida an yi lissafi ya sani. A'a, duk shekara an yi lissafi ya sani. Amma ba bayani. Sai dai kaga Alhaji ya bare sabuwar mota, sai ce ni zan tafi umra, zan tafi umra, ba mana addu'a, kula da kasuwa, ya je ya dawo ba labari. Shekara ta ƙare ba labari. Wani ya ce wallahi abin da muke tsira da shi kuɗin abinci 200. A yanzu ka ba wa yaro wai 200 kuɗin abinci 200? Azazul zalunci ne wannan. Wannan yasa suke muku sata. To yaran wani lokacin ba basira, wai sai ke ta tsoron mai gidanka kamar mala'ika ne mai ɗaukar rai. Ha, to me amfanin tsoronsa ba za ka gaya mai gaskiya ba? Yanzu akwai yaron da ya ce min wallahi malam mun yi shekaru duk arzikin mai gidana a hannuna yake, su ci yaron juya kuɗin ni ne nake kawo abin. Ya ce amma wallahi malam da Allah ya kawo masa mutuwa, ya ce malam da ƙyar na kuɓuta hannun yayansa. Abu na farko aka ce kawo mu kullun shago. Abu na biyu aka ce ka shirya, akwai yan audit da yan lissafi, za ka zo ka bayani gaba ɗaya. Ya ce to ni bashin da nake bin sama na haƙƙina da baya biya na ma ya ishe su bala'i. Ya ce aka rufe shagon, aka tsaye da komai, aka ƙi a raba gadon da wuri, ni kuma ana ta bina da bita da kulle. Shi bai da komai, shagon mai gidan ne, Alhaji ya faɗi ya mutu, ya zai yi? Yana da iyali, yana da yaya. Ya ce wallahi malam shadda na rantse da Allah ban isa in siya in saka ba, ina tsoro.
Babur, in siyo sabon babur in je kasuwa ban isa ba, sai dai in siyo wanda sai na mai bugu bakwai kafin ya tashi. Yace saboda alhazan wannan zamani sai an bi a hankali. Wani zuwa zai ce, Alhaji ka duba yaron nan rigar da yake sawa, Alhaji ka duba shaddar da yake sawa, Alhaji ka duba babur da yake hawa, ka duba yaro yayi kuɗi. Haka ake rayuwa ta maguzanci malam, ba ka'ida ba shari'a. Tunda ba za a bi shari'a ba dole a wahala. Da haka ina ba da shawara gwamnati ta fitar da wasu ƙa'idoji ga 'yan kasuwa na ɗaukan yara a ayyukan a shagunansu, a wuraren sana'o'insu, kamar yadda kowane ma'aikata akwai ƙa'idoji na ma'aikata. A'a, albashin wata-wata ne, a'a ba albashi amma akwai kuɗin mota da kuɗin abinci. A'a, lissafi ne in shekara ta zo abin da aka samu na riba kashi na za a raba, a ba da a rubuce, a ba mutum a ofa a rubuce. Idan ka yi ciniki mai kyau aka zo raba riba za a raba ta kashi kaza. Akwai kashi ɗaya na shago ƙarin jari, akwai kashi ɗaya na Alhaji wannan kuɗinsa ne, akwai kashi ɗaya kuma za a raba wa yaran shago. Kaga kowa ya riga ya sani wannan komi iskiliya. To amma ba bayani, su ta tara mun kuɗi suna ta wahala, ba kwa biyan su zulm. Shi yasa za ku zo ku tara kuɗin, ku zo ku mutu ba ku ci moriyar kuɗin ba. Ubangiji Allah fitar maka da hakkinka. To yanzu ya zai da uwan nan tasa? Hajiya ya za mu yi da ita? Ka nemi wasu su ba ta haƙuri, kuma kai ta mata bayani, ka ce hajiya kina da haƙƙi a kaina in taimake ki, wallahi mutumin nan zalunta ta yake, ki bani dama ki min addu'a in balle, zan je in nemi wata sana'a da zan yi. Shawara ta, ka nemi ka gamsar da tsohuwarka ta yadda ka rabu da mutumin nan in ba za ka iya masa magana ya fitar maka da hakkinka ba. Abu na biyu, in haka ba za ta yiwu ba, matsoraci ne kai, ba za ka iya magana ba, kuma ba za ka iya gamsar da mahaifiyarka ba, to tun daga yanzu ka fara tunanin wata sana'a da za ka yi. Wata ran put ka balle, bata ma sani ba sai dai ta ji ka buɗe naka shagon ko ka kama sana'a, ka ce hajiya a mana addu'a Allah ya buɗe hanya, ni ma na buɗe nawa. A lokacin ko ta tambaye ka ya aka yi, ka ce hajiya addu'ar ki ce ai, ni ma na samu yanci. Ina fata ana fahimta. Idan kai haka to insha Allah muna fatan Allah zai taimake ka kuma Allah zai baka zama. Da ƙarshe ina maka wasiya da ka nemi lafiyayyen maganin basir. Dan duk telan da yake ƙwarai kuwa, duk telan da yake ɗinki da safe da daddare da safe da daddare, to ya shirya wa duburarsa. Basir zai iya kwantar da kai ya zubar da kai, ba abincin kirki, ba cin naman kaza, ba madarar kirki, ba biya, ba kaza, wallahi ba zai zo kwantar da kai. In ya kwantar da kai canjin ka zai nema. Wa bi hadzal qadri kifaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.